Amma za ka ga malaman ai sun bambanta. Ko ni yanzu zan iya ware maka malamai cikakku wanda na san cikakkun malamai ne. Idan ka ji abu daga bakinsu, dama ma'aiki ya ce magada annabawa. To don haka sun gaji annabawa. Akwai kuma malaman da suke malamai ne na biyan buƙatar kansu. In baka misali, waɗannan sojojin na Nijar ba abin da suka janyo wa mutanen Nijar illa masifa da bala'i da rashin zaman lafiya da yunwa da ƙishirwa da rashin magani a asibiti.
Ta wace fuska kenan?
Saboda su su kaɗai, su tsirari. Yau duk bodar da aka rufe da duk takunkuman da aka sa musu, za ka ga cewa waɗannan sojojin suka haddasa. Su kuma rashin wayewa a wajen wasu daga cikin mutanen Nijar da rashin ba su san ina gabar take ina yamma take ba, suke bin yarima suke shan kiɗa don shirme. Yanzu na ga wani taro da aka yi, aka yi ta farofaganda a stadium. Aka ce yara ne yanzu ina manyan da sauransu da sauransu, suna ta maganganunsa irin naku na 'yan jarida ina kare gwamnati. Kuma mu mun sani, ni kwamanda ina da labarin cewa sai da aka bi gida-gida wajen iyayen yaran nan, aka yi musu sallama, sannan suka ba yaran umarnin su zo stadium.
Waɗanne yara ke?
Yaran da baka ga wani bidiyo ba?
A, wai kana nufin taron da aka yi na murnar zaman su a matsayin shugabannin ƙasar na wata guda ke?
Eh.
Ya za ka ce wai an bi gida-gida bayan al'ummar ƙasa ne aka ce sun fito suna murna?
Wannan zancen wofi ne. Ba yanda za a yi mutumin kirki wannan san ciwon kansa mutumin Nijar ya goyi da bayan waɗannan sojojin.
Kaga taron kuwa a stadium an yi
To ai ni a'a, ba magana cikar kwari. Ga stadium nan wara-wara sai yan yara ƙanana da sauransu ka zo ka ce su ma ɗin ba dan an je an yi sallama da iyayensu ba, ba za ka ga yaran ba.
To amma ai hakan yana nuna iyayen nasu suna goyon bayan tafiyar.
Suna goyon bayan ɗan tsarin da za a ba su. Ka san mutanen suna cikin yunwa, suna cikin ƙishirwa, suna cikin talauci. Ko yaya idan ka taya su sallamawa za su yi. Ai kamar wannan ruwa ici ne. Idan ka miƙa masa takobi ma kamawa zai domin tsira yake nema, daga ƙarshe kuma takobin ya zo ya yanki hannunsa. To haka waɗannan 'yan Nijar ɗin, takwabin waɗannan sojojin wallahi sai ya yanki hannunsu, ba ma hannunsu ba, jikinsu zai yanyanka, saboda ba su san abin da suke yi ba. Duniya ba ta buƙatar soja a mulki. Duniya tana da buƙatar soja ije i kare mutuncin ƙasa. Abin da aka kenan. Yanzu da 'yan Nijar wayayyu ne wasu daga cikinsu, abin da wannan sojan ya ishe su aya. Na farko ya ɗebe iyalinsa ya kai su Burkina. To daga Burkina ma yanzu gaba ɗaya an ɗebe su an kai su Dubai, iyalinsa da 'ya'yansa da matansa.
A to me laifi tunda watakila yana ganin kamar idan ya bar su za su iya shiga cikin haɗari ko kuma razana?
Gaskiya ne, za su shiga cikin haɗari na mutane idan har kansu ya waye. Mutanen Nijar dole sai sun fito sun yi borai, sun zo sun raba kansu da wannan alaƙaƙan gwamnatin soja marar alƙibla, marar tunani, marasa basira da suka zo suka yi wa al'umma juyin mulkin da mutane sama da miliyan nawa suka zaɓi mutum. Amma sai ya ɗebe iyalinsa gaba ɗaya kai su Dubai. Ka ga ma'ana duk abin da zai samu talaka da shi da 'ya'yansa da kowa ya same shi, amma shi ba zai sami 'ya'yansa ba. Wannan shine ma'ana. Idan kuma ƙasar ta gurɓace, to akwai jirgi kusa wannan a nan take zai ɗauke shi tsallaka da shi Burkina Faso, tun da dama sun yi iyaka. Kaga ya tsira kenan, iyalinsa sun tsira.
A ya kai kasancewar wai akwai wani jirgi da aka tanada da zai haka?
Ai duk irin waɗannan shugabannin marasa gaskiya na soja suna da irin wannan. Ai suna da watan zaɓi na ɗaya, na biyu, na uku. Idan ta yi in ta yi ruwa rijiya, in ba ta ruwa ba masai. Kaga dama ya ɗebe iyalinsa ya kai su Dubai sun tsira. To sauran iyalan talakawa fa? Da a ce mutanen Nijar wayayyu ne, za su fuskanci lalle wannan abin da wannan sojan imana akwai lauje cikin naɗi. Wata mu idan rigimar ta zo mu mutu kenan gaba ɗaya da mu da iyalinmu. Shi kuma ya tsira da nasa. Kuma wannan zanga-zangar da ake duk zancen wofi ne a bas. Sojoji ne suke shiga farar hula suke yin jagoranci, kowanne da tsari a aljihunsa. Ake yayyafa waɗanda suke zaman dakali, 'yan zaman banza.
Wai kai da baka san sojin ƙasar ba.